Ya ka tare da matashi yana sallah yana Bitcoin, yana sallah yana mining, yana sallah yana duba wani ma nuna yana karatun Qur'ani yana dubawa. Yaya, me aka yi ne, me ake ciki, me ya faru? Nema mutane suna nema su haukace fa, ana nema a haukace. So da an kwadaitar da kai riba, an kwadaitar da kai samun kuɗi, za ka samu kuɗi, za a samu kuɗi da yawa a huce, kana zaune kana danne dannen waya, baka je kasuwa ba, baka kasa ba, baka siyar ba. Wani ya zo kawai ce maka ana samun kuɗi, kuma a samu 'yan ziga su ta ziga da 'yan kore su ta kore cewa wani ya ce ni na samu, ni ma ɗin nan na samu, sai ka ce ah, ga wani ya samu, ƙara. Wasu ma yanzu caci caci, guraren caci suka bubbuɗe. An buɗe wace caca, me sunanta ma, menene, waye Naija? To yanzu ita ake ta yi matasa. Yanzu wata ta kawo mana ɗanta Hizba, ta zo ta fashe mana da kuka. Ɗan ya je yanzu duk ya sai da kayayyaki, ya cici basukan mutane, an zo an kama uwar, gidansu da suke ciki an siyar, ta sai da gidan, ta je ta karɓo shi, komai ta ce yanzu gidan haya ma babu inda za ta zauna. Kuma ɗan yanzu ta je ta kai shi Hizba, wai a riƙe shi a Hizba. Hizba suka ce ai mutum ba wuce kwana 2 a nan, to haka ki zo ki ɗauki ɗanki. Wai ina za a kai shi? To ina za a kai shi kuwa? Ai ki koma da shi gida. Ta ce to ai an sai da gidan. Ya ji haɗa ko rigima, an gaya masa ana ta shiga caca a samu kuɗi, sai ya je karɓi kuɗin wancan ya shigar, ya karɓi kuɗin wancan ya shigar. Ita kuma uwa a zo a tafi da ita, a ce sai ta biya kuɗi, ga yarjejeniya, ɗanta ya sa hannu ya karɓi kuɗin mutane. So mutane sun haukace caca, wato wannan irin kasuwanci na harigido, na rashin kan gado, ai ta cewa za ka samu kuɗi, za ka samu miliyoyi. Ka ɗauka je ka buɗe kanti a kasuwa, ka kasa ka siyar, ɗan ribar da ka samu kai haƙuri da ita. Amma waɗannan rigingimu sun sa yanzu an shiga neman kuɗi wurjanjan. Musifar neman kuɗi fa ta sa mace ta sa an yi kidnapping ɗin mijinta, miji ya sa an yi kidnapping ɗin matarsa, ɗa ya sa an yi kidnapping ɗin ubansa.